Kai.
Ta kare. Ku soma ɓangaren gudu da kala guda, ku soma kudu guda, ku soma jaba guda, ko ta da bai daura ta.
Hakan take.
Kowa ya ji tashi.
Hakan take. Ta yi kenan.
Kala uku. Gurma da guda, Jamus guda, kudu guda. Gaishe ka Rabe.
Su gindi kenan, mutum yana sana'a bai san muhimmancin sana'a ba, kayan dabba sai yara.
Gaskiya ne.
Ga dai da tsakanin Dogon Kyallu da shi da Shagon.
Ana bin dambe.
Shagon shi ne daga ɓangaren kudu.
Ga dambe nan dai an je turmi na farko.
Dambe ya zan dambe a ce raƙumi da shanuwa. Dogon Kyallu da Shagon.
La hawla fi sa'atillahi. Wallahi wannan dabban kura ne kwaɗe biri iya ya ce ga mai ajo na ana zagayawa da shi, wato mai ƙarfin ɗan Ali daga ɓangaren Jamus wanda ake wa ajo, ga ana zagayawa da shi da shi da Tali cikin wannan gida.
Ga dambe da an je turmi na farko tsakanin Shagon. Shagon shine mai gajeren wando fari, shine ƙarami, shine mara hula, shine daga ɓangaren kudu.
Ga ramina tsakanin Shagon da shi da Dogon Gyallu daga ɓangaren Gurmaɗa, Dogon Gyallu, Shagon daga ɓangaren kudu.
Dogon Kyallu, mai martaba sarkin dambe Dogon Kyallu shine mai hula a kansa, shine mai dogon wando ruwan ɗoruwa, shine daga ɓangaren Gurmaɗa.
Targaɗe karya, Ubangiji Allah ya kare faɗuwa, Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma ta sha kai. Gaishe ka gaisuwa ba Allah, gaishe ka gaisuwa.
Shagon na jihar Kura Dogon Kyallu.
Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan Maliki Argungu a cikin garin Ogere.
La hawla fi sa'atillahi. Shagon na jihar Kura, Dogon Gyallu, kura kwaɗe biri ya ce na nesa za mu kai kallo.
Ko ba ka yi mai wace ka ja shi.
Ya aikin jin tanda tanda tanda.
Mai martaba ya kai farmaki mai kyau, shi ma an same shi.
Wallahi
Babu riko.
Lokaci zai gaba ya fa kai.
Mai martaba, ga alama hau mai martaba sai ya canza salon
ai ko cizo aka ciza aka faɗi cikin dambani.
Wanga nama to wata ko cizon ya ba komi.
dambensa a yadda na hango.
Eh, wallahi ko ya ciza ba zai shi komi ba, bara uba kai.
Shagon ya same
Shago daga ɓangaren kudu, Dogon Kyallu daga ɓangaren Gurmaɗa.
shi daidai.
Kai ga da kiriya, Ubangiji Allah ya kare faɗuwa, Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma ta sha kai.
Wannan ƙaramin shi ne Shagon na minista, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai mai martaba sarkin dambe Dogon Kyallu shi ne mai hula sake kansa.
La hawla
Wallahi sarkin dambe Dogon Kyallu ya yi ɓanna wanda ya saba.
Ana mai ba sarki.
Ya sake yin wata ɓanna.
Ta haye ba ba. Samu lala mai kayan gaba.
Na Iraki ba ku san ayar sulhu na Iraki.
Abin da kai ba zan na ba.
To kai mu kai kullum ne sauka na gode.
Abin da kai ba zan na ba ya ce maza mai kayan gaba.
Maza na Iraki.
Sabon sarki Dogon Kyallu. Usman mai halin ƙauna ya kai kwanci na ga shagon na kwasa yashi ya kare goro ne ya kai kwanci ya ce da hoda minista shago. Yau
Allah ya tsare gaba. Wani ne muhan saka.
To, hili ya shiru. Wahala sai samu. Wahala sai samu.
Ga damben nan da za a takawa, dambe ne na ɗaukar fansa. Wannan shi gurgun Bahagon Bala ya faɗi a hannun Bahagon Dila wanda aka fi sani da Bahagon Reza Bunza, sannan ya sake faɗuwa.
To, ina abokin lambe.
Ga damben nan za a taka.
Eh, gurgu, kai ba ƙaramin yaro ba ne.
Za a taka yanzu yanzu a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Shi ba yau yake dambe ba. Dambe ku ba rigima. Ba turo, a hannu ya kai mutum kata ko kafa.
Eh, baran gaya ma ni kai ne yaro, ni dan bai bayan faɗa wani hannu nake buƙata ma in ci ka ji aka ko.
Hakan take. Da Allah komai kada a sa fushi a rayuwa. Ka san shi dambe da akuya ne.
Dambe ba.
In ka neman ɗan akuya ka ga dambe, to.
Dan bele ganin tsawa yake su.
Sosai.
Sai fali ya busa ce da tsara Allah.
Masa
Yan da fali ce.
Ana iya mai
Ga dambe nan an je turmi na farko inda tsakanin hagu da dama ake ɗauki ba daɗi.
Mai adashe. Sha gaskiya wala uba kai la haula fi sha'atillahi.
Wannan bahago shi ne daga ɓangaren
To ga damben nan tsakanin Bahagon
Ta
Gurmaɗa,
Shagwareza.
bana
shi ne bahagon dila,
Bahagon Balan Gombe.
tsakanin Bahagon Dila da shida gurgun Bahagon Balan Gombe.
shi ne mai baƙin kai. Gurgun Bahagon Bala shi ne ya ƙona kansa ya koma fari, shi ne mai gajeren wando ja, shi yake neman fansa.
Targaɗe kariya Ubangiji Allah ya kare haɗuwa, Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma a tashi a kai.
Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan Maliki Argungu a cikin garin Makere.
Wallahi kuɗin dambe na mai dambe ne. Targaɗe kariya Ubangiji Allah ya kare haɗuwa, Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma a tashi a kai.
Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai. Kai dambe!
Wallahi cikin dambe
A saki, a saki kai.
a saki, a saki, a saki, a saki, yawa ta cikin dambe ne babu jira, babu shi a biya makallata gugu Bahagon Balan Gombe da shi da Bahagon Dila.
Ga dambe nan dai, gurgu, na haƙi gurgu cikin fushi yake wannan damben. Sai ya kai ɗauki wannan fansa ko da ƙarfin tuwo. Ga dambe nan dai.
So,
A dawo hili, a dawo hili, a dawo hili.
A dawo gida.
Damben na nutsuwa ne ba hituna fa.
Eh, yawa, a daure kawai a biya makallata.
Yawwa.
Ga dambe nan dai ana cikin turmi na farko.
Wani uban nan kai kura ta biri ya ce tanda tanda tanda.
to ga damben nan dai.
Gurgun Bahagon Bala.
Wai gaishe ka, gaishe ka.
Kai dambe! Babu kokowa, ba gidan Sagalo ba ne.
A saki, a saki, a saki, a saki. Barka da zuwa Ibro ɗan zaki a bana shele.
Ga dambe nan dai.
Eh, ta wai wai wai, wallahi wallahi Bahagon Dila gugu Bahagon Balan Gombe la hala
Gurgu yana sa hushi cikin damben nan gurgu. Kai dambe!
So, I say,
billahi wallahi da lawya dan ba da lawya gaba a biya makallata. Wala uban nan kai kai Bahagon Dila, gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka. Wala uban nan kai a ta agogo wallahi dan ba lawya, dan ba lawya, dan ba lawya, dan ba lawya, wallahi
Dambe, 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 dambe.
Dambe ne! Babu ya gaba suma ya gaba
Ya samu da yaƙi ne, gurgu na balan Gombe,
Baran garma maci.
Sai an cika, a cika ya yi sauƙi.
Lalle za a gobe, kuma zan sa
Ya ma yi lada ko ya yi lada.
Ai, yan kallo ko ya tsaya akwai damba biyu.
damben kuɗi gobe Monday.
Kai yan damban to shikenan.
Zan sa kuɗi gobe Monday.
Ka shi
Gurgun Bahagon Bala da kuɗi ga shi da ƙarfi. Inda ya bugi kakanni ya koma bugun uwaye. Yanzu yana bugun shukoki. Inda yaran Gurmaɗa ya riga ya maida su cikin riga.
Mai kyauta muka gaida.
Taba sarkin dambe Dogon Kyallu inda ake ganin kamar shi ya rage a ɓangaren Gurmaɗa.
Sana'a ta sana'a ta sana'a mota waƙa ce.
Tsakanin wurin iska
Wala haula wala quwwati.
Tsakanin wurin iska.
Ya ba hawa da daɗe hawa.
Alhaji ta yi mana alheri ya zo da shirin yaƙi.
Autan Basiru na ɓangaren arewa Jamus shi ne mai jan kai. Shagon BC shi ne mai gajeren wando baki. An yi cin amana a ciki. Shagon BC ya yi hannu, Autan Basiru bai ga lokacin da ya yi hannu ba. A haka ya cuce shi. Da ƙarshe ya ba shi hannu.
Da Allah yan kallo kowa ya tsaya, mun san lokaci amma akwai sauran dambe mai kyau. Za a sallami jama'a naira dubu dubun sa.
Tsakanin gurgun da haka bala dogon kyallu tunda an ka taka shi yau.
Gobe Allah ya taye ku lafiya.
Gobe sai an nauka. Kuma insha Allah alƙanin Bello zai shigo don abin da hana tasowa a gashin ɗaukan mamman da ake a yau. Amma da shi aka buga dambe a nan, amma insha Allah in Allah mai kowa mai komai ya yarda da nan zuwa ranar Talata da shi za a yi dambe a nan gidan. Eh, saboda ga dogon kyallu.
Kawo kuya da mai.
Ko kuya da nan ku akwai shi ko kuya? A su shagon Basir da shagon
Walle kawai in kawai kawai ne ku da kawai.
A yi rauni a yi haƙuri.
Ga ido ne ko? Ku ɗan samu barko na ƙwara uku a murza
Ga damben nan da za a taka tsakanin shi mai martaba sarkin dambe Dogon Kyallu na ɓangaren Gurmaɗa. Shi ne mai wulan saki a kansa, mai ruwan ɗoruwan wando.
Da shi ka
Shi ne ƙarfa, shi ne tasowa ma ɓangaren Kudawa. Dambe ne wanda ake buga a gidan damben ciyaman da malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Wuya ba ta da kyawu kwaje waya yanzu ya farface ya samu da yaƙi ne gwargwaro gwalan gwambi.
Ba ni ka rame.
Ana da wannan
Ka da naira ne.
Ibi da waƙa ta.
Inda babu ta gadan nan.
Ka ƙyale ni da waƙa.
Kuma duru wannan garan ban nan.
Cikin taro ɗan.
A ana ado. Kana ji? Ka san kowane allazi da za ta amanu.
Wani kafaru da
Da buɗe iya kallon ka. Mai dubu dubu. Ka san uban gidanmu maganin kukanmu. Sosai. To ana dambe.
Abba, Abba, kun ga jama'a su suke kallo.
Eh. Eh.
Na biyu kuma yanzu a haka ma za kuke yanzu wannan tsayuwar da kuka yi ta kai Kano. To dan Allah dan banku ba faɗa. A ya kallo mu roƙon da Allah da muke wani.
Aba mai gida, kai tun da wannan katon har katon daga na buge shi, ai kai ma kasan.
Yau, gobe, jibi, gata zan samu ku kuɗi a nan a koma a raba rana.
Wai kenan.
Kuma da kai Ibadan aikin ka ka cika.
Galiba ba ka da marina sai mu magana.
Kuma akwai.
Mai martaba sarkin dambe Dogon Kyallu kenan, inda yake shan kiɗin sa kyauta a nan cikin garin Ogere, inda ya gama ƙare Kudawa, ya gama ƙare Jamawa, kiɗinsa kawai yake sha banza banza, kyauta kyauta. Yanzu haka ga wata dambe nan wanda zai taka wanda yake ganin cuta shi da Abban Sisko.
Yaƙi ya kawo ka.
Sa.
To, da shi ka yawwa Abdul Hamidu na Kanawan Dabu, a wani sarkin yaƙi.
Rauni ta gaɗe kariya, Allah ya kare.
Barista na direba ɗan zaki a bani fili. Na Biliya direba. A hannun yalo.
Ga dambe nan ne a turmi na farko.
Targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare, faɗuwa Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma a tashi a kai.